Mu barka da warhaka. A halin yanzu ina birnin Yining da ke jihar Xinjiang, inda aka buɗe wani taron musayar al'adu na yawon buɗe ido tsakanin ƙasa da ƙasa. Shahararren masu ɗaukar bidiyo na yanar gizo daga ƙasashe da dama sun taru a nan don fahimtar yanayin jihar Xinjiang. Bari mu ƙara fahimtar cikakkun bayanai game da taron.
A Litinin aka ƙaddamar da shirin ƙara fahimtar da al'umma game da jihar Xinjiang ta ƙasar Sin a yankin Kazakh ta Ili mai cin gashin kanta. Taken shirin shine halin yanzu a jihar Xinjiang, wanda ke gudana bisa haɗin gwiwar ofishin watsa labarai na gwamnatin jama'ar jihar Xinjiang da cibiyar shirye-shiryen harsunan Asiya da Afirka ta babban gidan rediyo da talabijin na ƙasar Sin na CMG. Masu yayata labarai ta kafafen sada zumunta sama da 30, ciki har da na ƙasar Sin da na ƙasashen waje kamar Rasha da Vietnam da Thailand da dai sauransu, sun halarci bikin ƙaddamar da shirin. An fara shirin daga jihar Ili, inda masu yayata labarai ta kafafen sada zumunta daga ƙasashe 14 za su ziyarci wurare daban-daban a jihar Xinjiang, tare da gabatarwa al'ummun ƙasa da ƙasa yanayi da muhallin jihar Xinjiang, da al'ummomi da al'adun jihar, da kuma yadda ake neman bunƙasa jihar cikin himma da ƙwazo. Ta yadda za a ƙara fahimtar da al'ummomin duniya game da harkokin Xinjiang cikin wannan sabon zamani. A wannan karo, za a bi hanyoyi guda uku wajen yin ziyara, inda maziyarta za su mai da hankali kan fannoni guda uku, wato cinikayyar waje, da haɗuwar ƙabilu daban-daban, da albarkatun ƙasa da muhallin yankin ciyayi, da kuma aikin gona na zamani, da farfaɗo da yankunan karkara.